Madawaki subhanahu wata'ala ya ce lissafin watanni a gurin Allah 12 ne. Watanni muke da su 12 a sama wanda Allah ya halicci duniya tana tafiya a kansu. Kowace kabila da yadda take kiran kowane wata, watannin 12 ne. Kowace kabila ta sa masa suna da yadda take kiran wannan wata ɗin. A Larabci, kamar da aka sani, watanni da sunan Larabci suna nan, kowane wata yana ɗauke da shi, a kansa ne kuma ake gina ibadoji na addinin Musulunci. Waɗannan watanni 12 su ne lissafin shekara. Idan watanni 12 suka cika, to shekara ta ƙare. Zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba a fara lissafi da kalandar Musulunci ba. Aka tafiya take ta tafiya, jama'a Musulunci suna ƙaruwa, ayyukan Musulunci suna ƙaruwa, tsare-tsare suna ƙaruwa, har aka zo zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wato sannan aka samar da kalandar Musulunci. Saboda haka an samar da kalandar Musulunci ne a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sayyidina Umar radiyallahu anhu a zamaninsa ya fara tafiya da wato zamani, an samu canje-canje da yawa a cikin sha'anin aikin gwamnati. A zamanin Sayyidina Umar an samu canje-canje a cikin tsarin gwamnati. Da farko ya fara canza sunan yadda ake kiran shugaban gwamnati daga khalifata khalifata Rasulillahi aka koma Amirul Muminina. A kansa aka fara fitar da shugaban gwamnati da suna Amirul Muminina, wanda kuma shi ke tafiya har yau. A zamaninsa aka fara kamfin na sojoji. Da ba a san kam na sojoji ba. Sojoji suna tare da jama'a a cikin gari, sai lokacin tafiya yaƙi ya yi, a yi sanarwa, mutane su dinga fitowa daga gidajensu suna tafiya inda ake tara mutane a musu jawabi domin a tafi yaƙi. Haka yake a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka yake a zamanin Sayyidina Abubakar, haka yake a farkon zamanin Sayyidina Umar. To daga baya sai aka yi ƙoƙarin a yi kamfin na sojoji domin a dinga ba su training kuma a dinga shirye-shiryen tafiya yaƙi a haɗe a guri ɗaya. A lokacinsa ne da yanda ake da aka tafi yaƙi aka samu ganima, to za a raba ma sojojin da suka tafi yaƙi, ba wanda zai sake samun wani abu kuma sai idan an sake samun wani yaƙi an tafi yaƙi. Yanzu da yaƙuƙuwa suka zo suka yi yawa, jama'a suka zo suka yi yawa, sai fito da tsarin cewa duk abin da aka samu na yaƙi za a tattara shi ne ƙarƙashin gwamnati, sai a tsara ana raba ma sojoji kaɗan kaɗan kaɗan, wato ba sai lokacin yaƙi ba. Sai aka yi tsarin albashi kowane wata, ko an je yaƙi ko ba je yaƙi ba, soja yana samun albashinsa wanda zai kula da iyalansa da sauran hidimominsa. A zamaninsa aka ƙayyade lokacin fita yaƙi. Idan aka tura soja ya tafi boda ko wani guri da ake so su yi aiki, to za a ƙayyade wata 6, ba sa wuce wata 6, ba kamar yadda ake a da ba. Soja idan an tura shi bakin daga, akwai buƙatan A ba shi lokacin da zai zauna a can, a ba shi lokacin da zai dawo cikin iyalansa. Ba irin yadda ake a Najeriya ba, a tura Sambiza, wani ya shekara 5, wani ya shekara 7, wasu suna cikin gari suna jin daɗinsu, suna harkokinsu, shi kuma yana bakin daga, ba shi ba iyalansa, aikin ya fitaransa, saboda ya san ba a masa adalci ba, ya san ba a kula da nasa mutuncin ba. Matansa suna nan su hankalinsu a tashe, iyayensa hankalinsu a tashe, shi ma hankalinsa a tashe. Zamanin na Umar yana rangadi, ya ji wata mata da mijinta aka tura shi yaƙi. Matan nan tana cewa an da ba don tsoron Allah ba, da sai ta je ta nemo wani namiji a waje ya zo ya kwanta da ita. Ya ce tashi hankali ya faru. Ya yi bincike sai gano cewa mace daga wata 5 zuwa wata 6 shine take iya haƙuri babu namiji. An dai tana da namiji, to karar namiji ya wuce wata 6 bai kasance tare da ita ba. To shi sa ya sanya wannan ka'ida ya zama wata 6 ne idan an tura mutum waje zai dawo gida. Kun ga an warware matsalar shi, an warware matsalar matar shi. Wannan shi ake a ba mu kowa ‘yancinsa. Wannan yasa wato aka samu zaman lafiya. Idan aka tura soja wato wajen aiki, wata 6 zai yi ya dawo gida. Kuma ya sanya allowance ga su matan sojoji waɗanda aka tura su bakin daga, su ma ana ba su allowance. Sannan kuma idan aka kashe soja a bakin daga, akwai entitlement da gwamnati suke bashi wanda zai ɗan kwantar da hankalin iyalansa. Duk a cikin tsare-tsare na gwamnatin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Bai tsaya a nan ba, abu ya shafi kowa da kowa. Duk 'ya'yan talakawa sai aka waye gari gwamnati tana ba su tallafi na tarbiyyantar da 'ya'ya, domin idan uba ko iyaye suka kasa tarbiyyantar da yaronsu, to ba su kaɗai za su cutu ba, jama'ar gari za su cutu, maƙota za su cutu, mutanen unguwa za su cutu, gwamnati za ta cutu. Shi ne abin da muke gani a yau. An bar yara, idan kana da ikon ɗaukar nauyin 'ya'yanka, sai ka yi abin da za ka iya yi. Idan ba ka da halin ɗaukar nauyin 'ya'yanka, to shi kenan sai dai a bar su su lalace. Ana ji ana gani, zama 'yan shaye-shaye, zama 'yan ƙwacen waya, zama 'yan sara suƙa, su ne 'yan kalare, su ne ga sunan 'yan daban siyasa. Abin da za a yi amfani da su kenan.
Amfani da su, ba su ƙwaya su sha, su ɗauki makami, su yi barazana ga abokin adawa na siyasa. Su kuma 'yan siyasa 'ya'yan suna waje suna karatu. Su kuma 'ya'yan talakawa sakamakon da za a musu kenan. Yaro ya gama makaranta ba zai samu aiki ba, saboda haka sai zauna a unguwa, kama shaye-shaye, a bar iyayensa da baƙin ciki. Ga baƙin cikin ya yi karatu bai samu karatu ba, ya bai samu aiki ba, ga baƙin cikin babu wanda ya kula da shi. Isa ga shi rayuwar a yau ta zama ta shafi kowa. Iyayen suna cikin damuwa, maƙota cikin damuwa, mutanen unguwa cikin damuwa, na gari cikin damuwa, gwamnati cikin damuwa. An rasa yadda za a yi da yaran, ga su nan a yau an rasa yadda za a yi saboda ba takamaiman mai ɗaukar nauyinsu. A zamanin sai na Umar sai da ta kai ga ɗan da ke ciki ma ana ɗaukar nauyin shi. Ɗan da ke ciki ma Gwamnati na taimaka ma matar da irin abincin da ya kamata ta dinga ci.
Domin ɗan ya samu gini mai kyau, ya samu ƙwaƙwalwa mai kyau, kuma ya samu tallafi. Allah saka musu da alkhairi. Yan uwa masu girma, daga nan albashin sojoji ya zauna ba sai an yi yaƙi ba. Kowane wata soja yana samun wato albashinsa, yana samun kulawa. Irin yadda sai na Umar ya ɗauki nauyin yin adalci akan mulkinsa, akan gwamnatinsa, wannan ya sa yana da 'yancin ya yawo ba tare da wani mai kula da shi ba.
Yana yawo
shi kadai, yana kwanciya a masallaci ya bacci shi kadai, yana fita daji, ya fita daji akan doki shi kadai. Duk sai na Umar ya yi wannan saboda yana ganin bai ci haƙƙin kowa ba, bai ci kayan kowa ba, bai ci kayan kowa ba. Saboda haka ya kafa adalci da ya aka wayi gari yana zaman lafiya. Akwai lokacin da sojoji suka tafi yaƙi a ƙasar Rumawa, aka je aka samu nasara, aka samu wani gol mai tsadan gaske.
Sojoji suka kama Sayyidina Umar. Yana magana da sahabbai na kusa da shi, ya ce sojojin nan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce suna da adalci, suna da amana. Ku duba abin da suka je suka samu a wurin yaƙi, abu ne an sai da shi maƙudan kuɗi ne, gwamnati za ta yi amfani da su, amma suka kawo, suka kawo. Yana gaya ma waɗannan sahabbai na kusa da shi, yana yabon waɗannan sojoji da suka tafi yaƙi suka kawo wannan kaya. Sai suka ce masa, ai kai ne ka jawo, da ba ka da adalci da ba za su kawo ba. Saboda sun san in an kawo za a yi ma kowa adalci, za a yi ma kowa adalci. Ba wanda yake son ya yi zalunci, tun da shi ya kawo za a masa adalci. Da wannan ne ƙasashen waje suka ci gaba a yau. Kowane aiki mutum yake yi, gwamnati na masa adalci, tana kula da shi. Don me zai zalunci? Don me zai zalunci? Duk ƙasashen wajen nan haka suke. Kowa za a masa adalci. Ɗan makaranta za a masa adalci. Wanda bai da aikin yi za a masa adalci. Wanda yake aiki za a masa adalci. Kowa yana cin arzikin ƙasarsa yana zuwa gare shi, shi ma nasa ne. Ba sai ya je ya tsare ba, ba sai ya yi sata ba, ba sai ya yi fargaban ya gama aiki ya zai faɗa ya zama ba. Gwamnati ta shirya masa adalcin da ko bayan ya gama aiki ba zai ta gayyara ba. Saboda haka adalci da sai na Umar radiyallahu anhu ya shimfiɗa, wannan shine abin da ya sa kowa yake ƙoƙarin shi ma ya yi adalci, wato ya ba da gudunmawar shi. Allah ya saka musu da alkhairi. Ya ba masu girma, daga cikin abin da sai na Umar ya yi shine ƙoƙarin samar da kalanda ta musulunci. Ya gina gidajen gwamnoni. Idan yana gwamna, sai an gina masa gida, sai an gina masa gida, gidansa na ofis wanda yake zaune a ciki na aikin gwamnati, da ofis nashi wanda zai dinga gudanar da aikin gwamnati. Duk a zamanin Umar sai na aka koyi wannan. Da kuma gidan da za a gina masa bayan ya yi ritaya, bayan ya yi ritaya za a gina masa gida na ya gama aikin gwamnati, zai bar gidan gwamnati zai koma nasa gidan. Duk sai na Umar ya kawo wannan. To sai zamanto ana yawan samun musulmai, abubuwa suna shigo ma gwamnati da yawa. Akwai buƙatun a dinga rubuce-rubuce, an yi kaza a lokaci kaza, kaza ya faru a lokaci kaza. To babu tarihin da za a rubuta. To shi ne kira waɗansu sahabbai Saboda haka sai ba su wannan aiki. Haka gwamnatin musulunci suke gudana. Idan wani abu ya taso, to sai a duba a ga suwa suke da basira da ilimi akan abin da ake so a yi, sai a haɗa su, sai a sa kwamiti, sai a ba su aiki. Idan suka gama aikinsu, za su kama shugaba. Kaga sun gama nasu aikin kenan. Ko a gwamnatin yanzu muna ganin irin waɗannan. Majalisa sai ga wani abu ya taso, sai a kafa kwamiti. Ɗan kwamiti kaza su ne masu duba matsala kaza, ba wai kowa da kowa ba. Gwamnati ce wani abu ya taso, sai a kafa kwamiti, je su bincika su kama gwamnati sakamako. Wannan shine tsarin musulunci. Ba a kafa kwamiti sai akan wata matsala da ta taso, kuma za a ba mu waɗanda suke da ilimi akan wannan abun, su ne za su je su binciko, su kama gwamnati sakamako, sai shugaban gwamnati kuma ya sa hannu ya ɗauki wanda zai ɗauka. Haka ake a yanzu ko wajen naɗa sarki ko idan sarki ya mutu, za a sa 'yan zaɓen sarki, zai su zaɓi sarki su kama gwamna. Shi kuma gwamna shi zai sa hannu ya ce daga cikin waɗanda kuka kawo na zaɓi wannan. Ina jin haka ake har yanzu. To wannan tsarin gwamnati ne na musulunci, a gudanar da abubuwa akan haka. Shugaba na gwamnati shi ne final say, shi ne mai cewa to abin da kuka yi to na ɗauki wannan. To sai a rattaba shi, sai ya zama doka, sai ya zama shi ne tsarin da ake tafiya a kai. Sai na Umar yana da mashawarta a ɓangarori daban-daban. Yadda shugaba yake yana da mashawarta waɗanda suke kowa da ɓangaren basiran da Allah ya bashi. Sai a ɗauki mai ba da shawara, kuma ko yanzu ana yi mai ba da shawara akan harkokin siyasa, ko mai ba da shawara akan harkokin tattalin arzikin ƙasa, mai ba da shawara akan kiwon lafiya, mai ba da shawara akan kaza da kaza da kaza. Wannan tsarin gwamnati ne na musulunci. To idan wani abu kuma ya taso, to ba mai ba da shawara kaɗai zai ba da shawara ba, sai a kafa kwamiti, za je su yi bincike su kama shugaba sakamakon abin da ya faru. Ko tarzoma da ake yi, duba kashe mutanen da aka yi a Plateau, kashe mutanen da ake a Benue, duk irin waɗannan, idan gwamnati na da adalci, za a sa kwamiti ne wanda ba kowa suke duba ba, ba ƙabilanci za su duba ba, abin da zai kawo adalci, don adalci shi ke kawo zaman lafiya. In kun ji ana zama an samu zaman lafiya, to akwai adalci. Duk gidan da ka ji an ce wannan gidan da mai gidan da matan gidan ana zaman lafiya, to akwai adalci. Duk gidan da ka ji an ce maka akwai tashin hankali tsakanin uwar gida da amarya, akwai tashin hankali, da akwai rashin adalci. Akwai rashin adalci. In dai za a yi adalci, to ƙa'ida ne za a zauna lafiya. An ba za a yi adalci ba kuwa, to komai zai rushe. Isa an sa ku kwamiti, ku je ku binciko an kashe mutane, kun sa ƙabilanci, to haka abin zai ci gaba. Ba za a zauna lafiya ba. Amma ku yi adalci, ko ɗan cikin gidanku ne, ko ɗan cikin gidanku ne yake da wannan ƙabilanci, yake da fitina, ku bayyana sunan shi. Ƙasa za ku duba, jama'a za ku duba, ba ɗan gidanku ko ɗan yarenku ba, sai ya sa a zauna lafiya. Sai na Umar ya zaɓo waɗansu mutane sai kafa su kwamiti, ya ce ina so ku je ku mana bincike, ku zauna ku tattauna yadda za mu samu kalanda ta musulunci da za mu dinga amfani da ita. Allah saka musu da alheri. Wannan abu ya faru ne a shekara ta 16 ko ta 17 ta hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina.
Waɗannan kwamiti wato suka zauna suka ce aiki biyu za su yi. Na farko, sunan shekarar za su yi ƙoƙarin su fitar daga wani wata ne ko daga wani al'amari ne za a jingina dinga ta shekara kaza. Suka yi aiki akan wannan. Saboda haka wannan kwamiti suka kawo matsaloli guda huɗu. Na farko suka ce a danganta kalandar musulunci da haihuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasu ga wannan shawara. Wasu ka kawo shawara a danganta kalanda ɗin da aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba lokacin da aka haife shi ba, amma lokacin da aka aiko shi manzo sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu suka ba da shawara a danganta kalandar da hijirarsa, ƙaurarsa daga Makka zuwa Madina. Waɗansu kuma suka ce a danganta kalandar da ƙaurarsa daga duniya zuwa lahira, wato rasuwarsa kenan. Aka tattara wannan shawara guda huɗu, aka ajiye su gefe ɗaya. Za a kai ma shugaba ya zaɓi ɗaya daga ciki. Su kwamiti suna ba da shawara shugaba ya zaɓa daga cikin waɗannan guda huɗu, ko kalandar ta zama an danganta ta da haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kalandar a danganta ta da haihuwar da aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko a danganta kalandar da hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko a danganta kalandar da rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ajiye wannan gefe ɗaya, suka ce to daga wani wata ya kamata fara lissafin kalanda? Nan ma suka kai suka kawo. Wasu suka ce a fara lissafinsa daga watan Rabi'ul Awwal, domin watan Rabi'ul Awwal shine watan da aka haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma watan Rabi'ul Awwal shine watan da manzo Allah sama hijira daga Makka zuwa Madina. Suna ganin a ɗauka daga watan Rabi'ul Awwal. Waɗansu kuma suka ce a ɗauka daga watan Ramadana, a ɗauka lissafin shekaran da musulunci ya fara daga watan Ramadana. Waɗansu kuma suka ce a fara shi daga Al-Muharram. Abin da ya sa Al-Muharram shi ne watan da aka yi aiki a watan Zulhijja, shi aka yi aikin hajji. Kamata ana gama aikin hajji to kuma sai zamanto an shiga sabuwar shekara. Tunda kuma aikin hajji shi ne na biyar na ƙarshe daga cikin shika-shikan musulunci. Wato an gama shika-shikan musulunci gaba ɗaya, to sai kuma a shiga sabuwar shekara. To aka tattara kuma sannan watan Al-Muharram yana daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma da Allah yake cewa minha arba'atun hurum: watan Rajab, watan Zulqa'da, watan Zulhijja da watan Al-Muharram. Saboda haka wannan Al-Muharram ya ɗauki matsayi mai yawa. Ya zo bayan an gama shiga-shigan musulunci guda biyar, an yi aikin hajji, malamai sun dawo sun gwangwaje gajiyarsu, sai a ce an shiga sabon shekara. Kuma sannan watan yana daga cikin watanni masu alfarma. Yan uwa masu girma, aka tattara aka kai masa Sayyidina Umar, ce to ga abin da muke gani, muna ganin a ɗauka daga cikin watan guda huɗu a danganta lissafin da wannan abin da ya faru, ko haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko aiko shi, ko hijirarsa, ko rasuwarsa. Sai da Umar sai sa hannu akan hijira, ya ce za mu ɗauka daga kan hijira, domin hijira shi ke tattare da abubuwa. Hijira shi ke bambance tsakanin zaman musulmi ƙarƙashin kafirci, don musulmi suna zaune a Makka a wannan lokaci Gwamnatin kafirci ne kuma ba masu adalci ba, masu azabtar da musulmai. To yanzu Allah ya ba su yanci, sun tafi Madina. To kaga hijira za ta dinga tuna mutane farin cikin an fita daga cikin wato ta'addanci masu ta'addanci. Sannan hijira za ta dinga tunawa akan cewa an tafi inda aka fara aiwatar da dokokin musulunci da 'yanci da ake da shi na gudanar da addinin musulunci. Kun sa a Makka ko sallah ba isa fito a yi a bainar jama'a ba, to amma da aka je Madina ba, komi ana da 'yancinsa. Saboda haka sai ce mu ɗauki hijira. Hijira za ta tuna mana abubuwa masu yawa. Allah maɗaukaki saka musu da alkhairi. Sai na Umar sai ce za mu ɗauki lissafi kuma wato daga watan al-Muharram, daga watan al-Muharram, ba ɗauka daga Rabiul Awwal ba, watan da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da watan da ya hijira, sai aka ɗauka daga al-Muharram, saboda wancan abu guda biyu da muka faɗa a baya, ya zo bayan aikin hajji, sannan kuma yana ɗaya daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma. Saboda haka daga lokacin da aka yi wannan kalanda, kun ga an koma baya kaɗan kenan, aka fara lissafi daga shekara 16 ko 17 baya. Ba an fara lissafi ba ne wato daga zaman Makka, an fara lissafi daga zaman Madina. Shine daga sanda manzo Allah sama hijira daga Makka zuwa Madina. To shine a yau muka shiga cikin wannan sabon shekara ta 1447 da 47. Yanzu wannan shine yake nuna maka akan cewa qat'an yanzu ka san da hijirar manzo Allah sama daga Makka, daga barin sa Makka zuwa Madina aka samu yanci. To shine adadin wannan shekarun yanzu 1447. To Allah sanya mana albarka a cikin wannan shekara da muka shiga. Babu wani abu wanda aka ce a yi domin an shiga cikin sabon shekarar musulunci, kasancewar shari'a ba ta zo da wani abu a kansa ba. Saukan shari'a, an daina saukar da shari'a tun shekara 16 ko 17 kafin aka zauna aka yi kalanda. Kun ga saboda haka ba shari'a da za ta sauka akan wannan. Allahumma illa malamai suka ce za ka yi addu'a kamar da kake addu'a a kowace rana garin Allah ya waye, Allah ya ba mu albarkacin wannan rana ta yau, Allah ya kare mu da sharrin wannan rana ta yau. Kamar yadda kowane wata ya kama kana addu'a, Allah ya ba mu albarkar da ke cikin wannan wata, Allah ya kare mu da sharrin da ke cikin wannan wata. To haka za ka yi akan shekara ɗin ma, sai ka yi addu'a, Allah ya ba mu albarkacin da ke cikin wannan shekara, Allah kuma ya kare mu da sharrukan da ke cikin wannan shekara. ‘Yan uwa masu girma, shekarar mu sabuwa, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana kurakuranmu da muka aikata cikin shekarar da ta gabata. Allah sa shekarar ta cika a jiya ya zamanto, a shekaran jiya ya zamanto alkhairanmu da ke cikin shekarar ya fi sharrukanmu da ke ciki yawa. Allah kuma ya sanya mana albarka cikin wannan sabuwar shekara. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya sa imaninmu ya fi na bara. Allah ya sa zaman lafiyarmu ya fi na bara. Allah ya sa dukkan wani alkhairi namu ya fi na bara. Ɗan uwa masu girma, idan Allah kai mu rana ita yau, zai zama ita ce rana ta tara, zai zama rana ta tara ga wannan wata. Ranar tara shine ranar Tasu'a, ranar 10 kuma ranar Ashura. Abu Huraira radiyallahu anhu ya rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato mafificin azumi A bayan Ramadana, wato shine azumin da ake yi a cikin watan Allah da ake kiransa da suna Al-Muharram, wato shine azumin Ashura. Domin Ashura ya taɓa zama farilla na rana ɗaya, ya taɓa zama farilla na rana ɗaya. Saboda haka aka sauke shi ya dawo cikin nafila. Kun ga ai ba zai zama ɗaya ba ko? Yanzu yau aka ce an naɗa wani shugaban ƙasa ya zo ya riƙe gwamnati na rana ɗaya, ana zaɓe, kar a bar ƙasa ba shugaba. Sai aka ce ga shugaban ƙasa na rana ɗaya, za a gama zaɓe gobe, in an faɗi sabon shugaba shi sai ya sauka. Yanzu ya sauko ya dawo cikin mu, mun zama ɗaya da shi? Ya taɓa zama mai, ya taɓa zama kan kujeran shugaban ƙasa. To haka Ashura ta taɓa zama akan kujeran farilla. Don haka babu azumin da yake sa'anta, ba azumin nafilan da zai zama sa'a nata. Shi sa manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, mafificin azumi bayan farilla to shine azumin watan Allah wanda yake cikin watan Al-Muharram, shine wato Ashura. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son a haɗa azumin Ashura ba ita kaɗai ba, a yi Tasu'a, a yi Ashura. Hadithin Abu Huraira ya zo wanda Imam Bukhari da Muslim suka fito da shi, cewa kada mutum ya azumi ranar Juma'a ita kaɗai, sai in zai haɗa da wata rana a gabaninta ko bayanta. Wato za ka yin azumi gabaninta ko bayanta. Tunda Tasu'a zai zama ranar Juma'a, to kaga gabaninta daman Alhamis ne, bayanta kuma Ashura. To saboda haka sai ka haɗa Tasu'a da Ashura kenan, Juma'a da Asabar kenan. Idan mutum yana son ya aiwatar da abin da shari'a ta faɗa, to shine azumi Asabar, Juma'a da Asabar. Kada ya azumi na Ashura ita kadai. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu albarkacin waɗannan kwanaki masu daraja. Brothers and sisters in Islam,